Ni zan bar abu biyu wanda suke muhimmai a cikinku. Na farkon su littafin Allah, bihil huda, shiriya da haske da cikin littafin Allah. In dai kuka yi riko da littafin Allah kuna kan shiriya. In kuka yi riko da littafin Allah kuna kan haske, haske zai nuna muku hanyar ku. Shi yasa ku yi riko da littafin Allah, ku yi riko ƙwarai da shi. Manzon Allah ya tsaya ya kwaɗaitar da mu bisa littafin Allah, ya kwaɗaitar a cikinsa, sannan kuma ya ce, abu na biyu su ne iyalin gidana. Ina tunatar da ku Allah game da iyalin gidana, ku kula da su, kar ku wulaƙanta su, kar ku taɓa su, ku so su, ku taimaka musu, ku yi riƙo da soyayyarsu, ku ɗauki cewa son ku gare su ibada ce babba. Muslim ya ruwaito wannan hadisin, shine wanda sai da Yusuf Nabhani yake faɗa cewa wa bi kuntum Nura lalatu kal qur'ani fikum lil muqtadi naqtida, da ku ne ya iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake amince bata. In dai ana tare da ku to ba ku a tare da bata kamar Qur'ani, wanda duk ya hada ya riko da Qur'ani ya riko da ku to shikenan ya amince daga bata. To kar sabaka hadisin nan ya gabata gare mu a baya da tsawonsa.
عن أبي سليمان
An kaba daga Abi Sulaimana shine Malik ibn al-Huwairisi.
رضي الله عنه
Allah dagare shi. Yace mun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Malik ibn al-Huwairisi yana daga sahaban da suka daɗe bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan an ce sai hijira ta 94 ya wafati. Shi yasa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara wajen 80, eh, ya shekara wajen 80. An ce an ruwaito hadisai 15 daga gare shi. A ciki Buhari da Muslim sun ruwaito guda biyu, Buhari shi kadai kuma ya ruwaito guda ɗaya. To
ونحن شباب
mun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali sannan muna samari, muna matasa, a shekarunmu suna kusa da juna, kusan gaba ɗaya mu duk sa'o'i ne, duk sa'o'i ne.
سابقون، فأقمنا عنده.
Muka zauna a wajensa kwana 20 muna ta koyo.
قال رسول الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausayi ne, mai tausasawa.
أنا قد اتفقنا.
Ahalana sai ya zaci cewa ko mun na begen mu koma gida ne.
فسألنا عمن تركنا من أهل
Ya tambaye mu wa muka bari a baya daga iyalinmu, muka ba shi labari.
أخبرناه. قال:
Ya ce ku koma wajen iyalinku, ku koma gida, ku zauna a cikinsu, ku koya musu, ku umarce su, ku yi sallah sallah kaza a wakaci kaza, sallah kaza kuma ku yi ta wakaci kaza.
وصلوا ثلاثة وصلوا إذا حضرت
Idan wakacin sallah ya zo, ɗayanku ya tashi muku kiran sallah,
لكم أمكم أكبركم.
wanda yake babba a cikinku shi zai muku limanci.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
البخاري.
Buhari ya daɗe a wata ruwaya tasa a wannan hadisin.
كما رأيت.
Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah.
قوله
Da ya ce rahiman rafiƙan, to rafiƙan ɗin an ruwaito shi bifa'in rafiƙan, wa ruwiya bi ƙafaini, an ruwaito shi kuma raƙiƙan, raƙiƙan.
وعن عمر
An karɓi daga Umar ibn al-Khattabi Allah ya dagare shi, ya ce
النبي صلى الله
na nemi izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ina son in je in umra.
عليه وسلم.
Sai min izini, ya ce latan sana muhayya, kakka manta da mu ya ɗan uwana daga addu'a ka, mu ma ka sa da mu a cikin addu'ar da za ka yi.
قال: قال كلمة
Ya faɗi magana anna li bi duniya, da idan da a ce za a bani duniya amma ban samu kamar wannan kalmar ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to haka ba zai faranta min rai ba. Jin wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi min a ce na samu duniya gaba ɗayanta. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce in masa addu'a, ai wannan wani babban matsayi ne. A wata ruwaya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka tarar da mu ya ɗan uwana a cikin addu'arka. Abu Dawud ya ruwaito hadisin da Tirmidhi, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
قال بن عبد الله
An karɓo daga Salim bin Abdullahi bin Umara cewa Abdullahi bin Umara Allah dagare su Ya kasance yana ce da mutum idan yana cewa da mutum idan mutumin yana son tafiya,
يأخذ مني
matso kusa da ni, har ma ban kwana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ban kwana da mu.
ما كان يقول أستغفر الله دينك
Ya ce, ina ajiye wa Allah addininka, ina bai wa Allah ajiyar addininka, ma'ana ina roƙonsa ya kiyaye addininka gare ka. Kada a wannan tafiyar ka gamu da wata fitina ko wani abu da zai raba ka da addininka. Wa amanataka da amanaka, wato abin da aka amintar da kai aka baka amana a kansa na daga takalifu na shari'a da kuma cikawar ayyukanka.
وأواتي.
Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
عبد الله بن يزيد
An karɓa daga Abdullahi Yazid Hadami wanda yake sahabi ne, Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana nufin yaban kwana da rinduna yakan ce, ina aje wa Allah, ina ba Allah ajiyar addininku da amanarku da ƙarshen ayyukanku.
دينكم.
Wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Abu Dawud ya ruwaito hadisin da shi da waninsa da isnadi ingantacce. An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah dagare shi, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ni ina nufin tafiya, abin da nake so kai min guzuri.
قال هو
Yace wato guzurin ba wai na abinci ko wani abu ba, guzuri na nasiha, guzuri na nasiha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya ma guzurin tsoron Allah.
قال
Sai mutumin ya ce ƙara min. Sai manzo Allah ya ce Allah ya gafarta duk laifuffukanka. Mutumin da ya ce ƙara min ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce Allah kuma ya hore ma alheri a duk inda kake. Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin. To, wakala ya ce hadisin hasanu, wannan hadisi ne kyakkyawa. Istiharati, wannan babi ne a cikin istihara da neman shawara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa shawurhum fil amri, kai shawara da sahabbanka ya Rasulullah a cikin duk wani lamari.
قال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, su wanda suke musulmi mummunai lamarinsu shawara ne tsakaninsu, duk abin da za su yi sai sun shawara da juna. Ai suna yin shawara a cikinsa.
عن جابر
An karɓa daga Jabir, Allah da gare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanar da mu yanda za mu yi istihara a cikin dukkan lamura gaba ɗaya, kamar yadda yake sanar da mu sura daga Ƙur'ani. Yana cewa idan ɗayan ku ya nufin aikata wani lamari, ya raka'a raka'a biyu ba farilla ba, sannan ya ce, ya Ubangiji, inni astaghfiruka bi ilmika, haƙiƙa ni ina neman ka zaɓan min da saninka, ka zaɓan min abin da yake shine yafi.
معاذ قال أستغفرك
Ina neman ka gwargwada gare ni da ikonka, ina roƙonka daga baiwarka wadda take mai girma, haƙiƙa kai kana da iko ni ban da iko, ka sani ni ban sani ba. Ta sifar sani taka ce ya Ubangiji, wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Ya Ubangiji, kai ne ka san duk abin da yake ɓoye, ba wani abu wanda yake ya ɓuya gare ka.
اللهم كنت تعلم أن هذا الأمر خير
Ya Ubangiji, idan ka san cewa wannan lamari da na fuskanta alheri ne gare ni a cikin addini na da rayuwata da ƙarshen lamari na, ko manzon Allah cewa ya ajili amri magaggaucin lamari na wa ajilihi da wanda zai zo daga baya. Faƙadir huli, to ina roƙonka ka ƙaddara wannan lamarin gare ni, ka hore shi gare ni, sannan ka yi min albarka a cikinsa.
كنت تعلم
In ko ka san cewa wannan lamarin shari ne gare ni a addini na da rayuwata da ƙarshen lamari na, ko cewa ya ajili amri magaggaucin lamari na da na ƙarshensa magaggaucinsa da kuma wanda zai zo daga baya, to ka juyar da lamarin daga gare ni, ka juyar da ni ma daga gare shi. Ka ƙaddara min alheri a duk inda alherin yake.
خير ثم يولي
Sannan ka yadda da ni da alherin da ka kaddara min. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ambaci bukatarsa. Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin. To babu istihbabiz zahabi, babun cewa an so tafiya ga idi, cewa abu ne mai kyau a ringa halartar idi, haka nan kuma je a gaida maras lafiya, haka nan tafiya zuwa ga hajji, haka nan tafiya yaƙi, haka nan raka janaza da abin da ya kama da wannan, wato kamar tafiya juma'a ko sallar jami'i. To duk idan mutum zai je, ya je ta wata hanya ya dawo kuma ta wata hanya
في الموالي.
don yawaita guraren ibada.
عن جابر.
An kamar da Jabir ibn Abdullahi Allah dagare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ranar Idi ta kasance yakan saba tafarki in ta hanyar da ya bi ya je ba ta nan yake dawowa ba.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin da ya ce khalafa ɗariƙa yana nufin zai bi wata hanya yayin tafiya ya dawo kuma ta wata hanyar daban ba ta hanyar da ya bi ya je ba. Malamai suka ce akwai fa'idoji da yawa a cikin wannan, wato ko dai don yawaita lada, ko don hanyoyin guda biyu su shaida gabawa a ranar alkiyama, ko kamar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ma'abota hanyoyin biyu su samu albarka da shi, ko kuma don yaɗa ambatan Allah a hanyoyin, ko kuma don yin sadaka a almajiran hanyoyin gaba ɗaya, ko kuma misali ta yi don ya ziyarci wasu akan hanyoyi, ko kuma don fusatar da wanda ba sha'awar addini suke ba. To, kan kawai daga Abdullahi Ibn Umar Allah dagare su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita daga hanyar bishiya mu'arras, wato in zai fita daga Madina sai ya fita daga hanyar bishiya, wato wadda take wajen masallacin Zulhulaifa.
عن ابن عمر. طريق.
Ta wajen Zulhulaifa yake fitowa daga Madina. Amma in ya dawo kuma daga tafiyarsa zai shiga Madina, to yana shiga ta hanyar mu'arras.
وإذا دخل مكة.
Shi yasa ma ake ce da wajen mu'arras, wato wajen ririmi. Sau da yawa in ya zo yakan kwanta ya huta a wajen sai kashe gari da safe ya shiga Madina. Wai za da hala makata in zai shigo Makka kuwa yana shiga ne daga saniyatul uliya, wato daga Hajun, ya fito kuma daga saniya ta ƙasa, ita ce wajen Shubaika. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب استحباب تقديم اليمين في كل ما هو من باب التكريم.
Babin cewa an so a gabatar da hannun dama a cikin dukkan abin da yake daga babin girmamawa.
كالوضوء.
Ina misali kamar a alwala, an so a fara wanke hannun dama ko ƙafar dama, ko a wajen wanka, ko taimama, ko sanya tufafi, ko sa takalmi, ko a takalmi wanda yake sau ciki, ko wando, ko a shiga masallaci, in zai shiga masallaci ya fara shiga da ƙafar dama, in zai fito ko ya fito da ta hagu. Wasiwaki, ko a wajen aswaki,
والابتهال.
da wato ya fara goge ɓangaren dama kafin ya goge ɓangaren hagu. Hakanan a wajen sa kwalli, ya fara sa kwalli ga idon dama kafin ya sa ga idon hagu. Da kuma yanke farce, a fara yanke hannun dama ko ƙafar dama kafin a yanke hannun hagu ko ƙafar hagu.
الشارب.
Hakanan wajen datse gashin baki ko cire gashin hammata ko aske kai.
السلام من السلام.
Hakanan wajen sallama daga sallah, ya fara yin sallama wajen dama kafin ya wajen hagu.
والأكل والشرب.
Ko a wajen ci ko sha, ya ci da hannunsa na dama. Akwai ma malaman da suka ce wato a ci da hannun daman wajibi ne ba mustahabbi ba, ci da hannun hagun haramun ne. Hakanan a wajen sha,
والمصافحة.
haka nan a wajen musafaha,
واستلام الحجر الأسود.
haka nan a wajen sumbatar Hajarul Aswad,
والخروج من الخلاء.
haka nan a wajen fitowa daga ban ɗaki, Ya fara fitowa da ƙafar dama.
والأخذ
Hakanan idan zai karɓa daga hannun wani, ya karɓa da hannun dama. Hakanan idan zai bai wani, ya bashi da hannun dama.
وذلك ما هو فيما
Da wani wannan dai, daga abin da yake a wannan ma'anar. An so gabatar da hannun hagun a cikin abin da yake kishiyar wa'annan. Abin da yake kishiyar wa'annan, to wannan a gabatar da kafar hagun ya fi.
Ya za a fara dama
To wajen sumbantar Hajar al-Aswadi ya zamo kan nasa daga wajen dama zai zira shi ba daga wajen hagun ba. Ka fahimta? Ya zamo ya gabatar da daman nasa kaɗan sai ya zira kan nasa ta wajen hannun dama. Ba kaga daga nan ne Ka'aba take ko da shi. To in ya je ba yi haka ba, a'a yi haka. Ya zama mai ya rufe Hajar al-Aswad. To wal khuruj min al hala'i, da fitowa daga ban daki, to wal sabu taqrimul yasari, an so gabatar da hagun a cikin abin da yake kishiyar wannan. Duk abin da yake kishiyar wannan ne, to an fi son a gabatar da hagu. Kal imtihadi, kamar wajen face majina ko tofarwa, sai a tofar daga wajen hagu.
ودخول
Ko za a shiga ban ɗaki a shiga da ƙafar hagu. Ko za a fito daga masallaci sai a fito da ƙafar hagu. Ko za a cire takalmi sau ciki sai a fara cire kafar hagu, ko za a cire sambatsai, takalmi wanda suke faɗe, a fara cire kafar hagu, ko za a cire wando a fara cire kafar hagu, ko za a cire tufafi a fara cire wajen hagu, ko wajen tsarki a yi da hagu.
والاستنجاء وفي المستقذرات.
Da aikata duk abin da ake ganin akwai kyama a ciki ko akwai ƙazanta a ciki, to sai a yi da hagu. Da abin da ya kama da wannan, da abin da yake kama da wannan. A nan bai kawo wata magana muhimmiya ba, wadda ita za a ce ba girmamawa ba wulaƙantawa a ciki, shine shiga gida. Ya za a shiga gida? To akwai saɓani tsakanin malamai a kan wannan, amma mu dai a masabanmu cewa aka yi wal manzilu yumnahu bihima, yanda mai motarsa yake faɗa, idan shiga gida zai yi, da zai sanda zai fito daga gida duk yana farawa ne da kafar dama. In zai shiga gida ya fara sa kafar dama, in zai fito daga gida ya fara fitowa da kafar dama.
نعم.
Shine wal manzilu yumnahu bihima.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, amma waɗanda aka ba su takardar aikinsu a hannunsu na dama su ne waɗanda suke mummunai. An ce duk mummuni zai karɓi takardar aikinsa ne a hannunsa na dama, an ce ko da mai saɓan Allah ne, shi ne ya fi rinjaye. Akwai saɓani akan mummuni wanda yake mai saɓan Allah, da ina zai karɓi takardar aikinsa, to amma zancen da ya fi rinjaye dai shine cewa zai karɓa ne da hannunsa na dama. To, zai ce, ya jama'ata, ya ’yan uwana, ku zo ku karanta takardar aikina, inni zanantu anni mulaƙin hisabiya, daman na zaci cewa zan gamu da sakamakona, fa wa fi ishatin rariya. To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, waɗanda suke ma'abuta dama, kawai lamarin ma'abuta dama ko ya kai inda ya kai a girma.
قال وأصحاب
Da kuma wanda suke ma'abuta hagu, kawai lamarin ma'abuta hagun ya kai inda ya kai a wajen lalacewa.
وعن عائشة
An karɓi daga Aisha Allah da gare ta, ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance damaitawa tana ƙayatar da shi a baki ɗayan duk lamarinsa. Fi duhurihi, a wajen alwalarsa ko wanka, ko zai ga taje gashin kansa, ko zai sa takalmi, duk sai ya fara da dama. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. An karɓo daga Aisha dai, Aisha ta ce,
كانت رسول الله صلى الله عليه وسلم اليمنى.
ji duhurihi wa dami, hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta dama yana amfani da ita ne wajen alwalarsa ko wanka, haka nan wajen cin abinci.
كانت اليسرى
Yana ci da hannun dama. A hannunsa ta gunko ta kasance don amfani a ban ɗaki ko kuma abin da ake ganin ba abu ne mai kyau ba.
ما كان من
Hadisi ne kyakkyawa. Abu Dawud ya ruwaito shi da shi da waninsa da isnadi ingantacce.
وعن
An karɓo daga Umma Adiya, Allah ya yarda a gare ta.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce da mata yayin da suke wanke kofi gusli ibnati, lokacin da suke wanke yarsa Zainab wadda ta rasu a sannan. Akwai wata ruwa da aka ce ba ita Zainab din bace, Ummu Kulsum ne. Da ya shiga ya same su suna mata wanka, ya ce da su: ku fara wanke damanta, gaɓoɓinta na dama, da guraren alwala, gaɓoɓin alwala daga gare ta. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إذا انتعل أحدكم
idan ɗayan ku yana so ya sa takalmi faɗe, to ya fara sa hannun ƙafar dama, ya fara sa ƙafar dama. Idan zai cire takalmi kuma, ya fara cire ƙafar hagu.
اليمنى أولهما.
Awwalahu ma tun'alu, har ƙafarsa ta dama ta zama ita ce farko a shiga takalmi. Ta shiga takalmi kafin a ce ƙafar hagun ta shiga.
وآخرهما.
Ta zama kuma ita ce ta ƙarshe a wajen cirewa. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عن حفصة.
An karɓa daga Hafsatu, Allah ya dagare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance yana sanya hannunsa na dama. Ya kasance yana sanya hannunsa na dama wato don abincinsa da abin shansa da kuma a tufafinsa. Yana sanya hannunsa na hagun ga abin da yake wani wannan.
أبو داود.
Hadisin nan Abu Dawud ne ya ruwaito shi da Tirmidhi da su da waninsu.
عن أبي هريرة.
An karɓa daga Abi Hurairah, Allah ya dagare, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kuna son ku sa tufafi
وإذا تورعتم
ko fabda bi ayaminikum, ku fara da gaɓoɓinku na dama, ku fara sa hannun dama kafin a ce kun sa hannun hagu. Haka nan sa takalmi ne, a fara sa kafar dama kafin a sa tago. Haka nan idan za ku yi alwala, fabda bi ayaminikum, ku fara wanke gaɓoɓinku na dama kafin ku wanke na hagu. Hadisi ne ingantacce. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da Tirmidhi da isnadi ingantacce. An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ta Mina, ya je Mina,
فأتى الجمرة.
ya je wajen dutsen da ake jifa, ita ce Jamratul Aqaba, ya jefe ta, wato da ya dawo daga Muzdalifa. Da ya dawo daga Muzdalifa yana zuwa Mina, bai tsaya ko ina ba sai da ya zarce ya kai ga dutsen Aqaba ya jefe ta a ranar sallah kenan, wannan a Hajjatul Wada'i ne.
ثم أتى منزله.
Sannan ya je masaukinsa a Mina ya soke hadayarsa.
فقال:
Lil hallaki, sannan ya ce da mai masa aski, wanda zai masa aski, wanda ya masa askin nan an ce sunansa Ma'amar ibn Abdullahi, wasu kuma suka ce a sunansa Khiras ibn Umayyata, Khiras ibn Umayyata.
خذ.
Aske.
وأشار إلى جانب.
Ya nuna masa cewa ya fara aske ɓangaren dama kafin ya aske ɓangaren hagu, sannan kuma ya aske na hagun ɗin.
ثم جعل يهديه الناس.
Sannan kuma ya haɗu manzo sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana ba da gashin nasa ga mutane, yana rarrabawa ga mutane. Shi yasa wannan hadisi hujja ne akan wanda suke cewa ai neman albarka da asaru salihina wani abu ne wanda yake yayi kama da shirka. Eh, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an dangana ma ba ruwa zuwa gare shi, ko da yake malamai sun ce wannan dangana wata fuskar majazi ne, ma'ana ya ce a raba gashin tsakanin mutane, ba wai shine da kansa ya raba din ba, amma dai shi ya umarnin da cewa a raba din tsakanin mutane. Ashe tabarruku bi asari salihin shay'un sabitun shara, neman albarka da gurabun bayan Allah na kirki abu ne wanda yake tabbatacce a shari'a.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi, lafazin da aka kawo a nan na Muslim ne. To a wata ruwaya, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefi dutsen Aqaba, ya yanka hadayarsa, ya aske kansa,
قال مريم رجع. حاول
wato zai aske kansa, sai ya baiwa ma'askin ɓangaren kan nasa na dama, ya fara aske wajen daman.
ثم دعا أبا الحسن.
Sannan ya kiran Aba Talhatal Ansari iyahu, ya bashi wannan gashin da aka aske.
ثم ناوله الشق.
Sannan kuma daga baya ya miƙa wa ma'askin ɓangaren kan nasa na hagu.
قال.
Ya ce ihlik, aske, ya aske. Wannan gashin ma dai na ɓangaren hagu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi ga Abu Talha. Ya ce iqsimhu bainan nasi, ka je ka raba shi, ka raba gashin nan a tsakanin mutane.
كتاب آداب
A wannan littafi ne na ladubban cin abinci.
باب التسمية
Babin yin bismillah a farkon abinci da kuma godiya ga Allah a ƙarshen abinci. Bawa in zai fara cin abinci ce bismillahi, in ya gama ya ce alhamdulillahi.
وعن عمر بن أبي سلمة
An karɓo daga Umaru ɗan Abi Salama, wato ɗan renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan matan manzo sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama. Allah dagare su, shi mijinsa shahada, ubansa shahada yayi a yaƙin Uhud, shine Abu Salamata. Kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni
الله وقل بيمينك
ka ce bismillahi in za ka ci abinci, ka ambaci Allah, ka ringa ci kuma da hannunka na dama, ka ci daga abin da yake ɓangaren damanka.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. A nan aka samu bambancin fahimta tsakanin mai wannan littafin da kuma Ibn Hajar al-Asqalani. Shi dai mai wannan littafin Shehu Muhiddin Nawawi ya ce abin da ya fi za a ci abincin a ce Bismillahir Rahmanir Rahimi a kai har ƙarshe. Shi ko Asqalani ya ce a'a, ai iyaka bismillahi ake nufi a faɗa, ba sai an ce rahmanir rahimi ba. In an ce bismillahi kawai shi kenan, ba sai an haɗa da rahmanir rahimi ba, in ji Asqalani. Wato tsakanin shi mai wannan littafin da Asqalani wajen shekara 180 ne. Mai wannan littafin ya riga Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani wafati da wajen shekara 180, shi wannan ya wafati 676. Shi ko mai Bulugul Maram Ibn Hajar al-Asqalani ya yi wafati 852. Shi yasa kaga 176 ne tsakaninsu. To,
وعن عائشة
an karɓo daga Aisha Allah ya dagare ta, ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku yana nufin zai ci abinci,
أكل أحدكم فرسنا
falyazkur ismallahi, ya ambaci sunan Allah, idan ya mance ya ambaci sunan Allah ɗin a farko, to ya ce bismillahi awwalahu wa ahirahu.
إن نسي فبسم الله.
Mafhumin wannan kenan ga wanda suke aiki da mafhumi shine idan da gangan ne yake faɗa ba, to wannan ba a neman sa ya faɗa a tsakiyar cin abincin, tunda dai da farko ya bari da gangan, ai shikenan ba magana cewa ya zo da ita, ya zo da bismillah daga baya, wajen wanda suke aiki da mafhumi. Amma su suka ce a'a, ko da da gangan ɗin ne ya mance, saboda wannan nasiya ma ai wani lokacin akan yi amfani da ita ana nufin taraka. Akwai inda nasiya take zuwa da ma'anar taraka. Ina misali kamar na Ƙur'ani, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Tansawna a nan ma'anarsa ta turkuna. Eh, wa tatrukuna anfusakum, ai wanda yake faɗa mutane su aiki na gari amma shi yaƙi, ba wai ya mance da kansa ba ne, a'a ya bar kan nasa ne, ya bar kan nasa ne. Shi yasa nasiya takan zo bi ma'ana taraka. Ya za su ce wannan fa'in nasiya ma ai yana nufin fa'in taraka.
نعم، رواه أبو.
A hadisin nan Abu Dawud ne ya ruwaito shi da Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingatacce.
عن جابر
An karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya dagare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
دخل الرجل بيته
idan mutum ya shiga ɗakinsa ko gidansa, idan zai shiga gidansa ya ambaci Allah yayin da zai shiga ko yayin da zai ci abinci, to sai shaiɗan ya ce da jama'arsa ba ku samu wajen kwana ba, ba ku samu gurin cin abinci ba, ba ku samu gurin kwana ba, ba ku samu gurin cin abinci ba, dole mu tashi mu san inda ya za mu.
قال الشيطان لا مبيت لكم. وإذا دخل
Amma idan mutum ya shiga gida, ya zamo bai ambaci Allah ba yayin da zai shiga gidan nasa, Shaiɗan sai ya ce, to fa kun yi sa'a samun wajen kwana, mun samu wajen kwana.
وإذا لم يذكر الله تعالى.
Idan ma kuma da aka kawo masa abinci ya ƙi yin bismillah, bai ambaci Allah ba yayin da zai ci abincin, shaiɗan sai ya ce,
أدركتم المبيت والعشاء.
a kun samu wajen kwana, kun samu wajen kwanciya, kun samu wajen abinci, kun samu wajen cin abinci.
رواه.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin, haka Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun ruwaito shi.
وعن حذيفة رضي
An karɓo daga Huzaifatu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala. Huzaifatu ya ce,
إذا حضرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما.
mun kasance idan mun halarci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama,
أيدينا.
aidiyana, ba ma ajiye hannayenmu, ba ma sa hannunmu a cikin abincin.
لا يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فيضع يده.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ya sa hannunsa a ciki. Ba ma riga annabi sallallahu alaihi wasallam sa hannu a cikin abinci.
وإنا حضرنا معه مرة طعاما.
Mu mun halarci cin abinci wata ran tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata kuyanga, wata yarinya ta zo, kai ka ce tunkuɗo ta ake, kai ka ce turo ta ake, wato saboda gaggawarta.
جاءت جارية لها في القوم. فذهبت لتضع يدها في الطعام.
Sai ta tafi za ta sa hannunta a abincin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ci tun kafin ma annabi ya sa hannu a ciki.
فعاد رسول الله.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maza ya riƙe hannun nata.
ثم جاء أعرابي.
Sai kuma ga wani balarabe shi ma na ƙauye ya taho, shi ma kamar turo shi ake, kamar tunkuɗo shi ake, ya taho da sauri da sauri.
فأخذ بيده.
Ya maza zai ɗauki abincin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sani shaiɗan yana halatta abinci
قال رسول الله الشيطان ألا يذكر اسم الله تعالى عليه.
idan ya zamo ba a ambaci sunan Allah ba a kansa, ma'ana shaiɗan yana samun dama ya ci daga abinci idan ya zamo abincin nan sanda za a fara ci daga gare shi ba a ambaci sunan Allah ba.
وإنه جاء لهذه الجارية.
Hakika shaiɗan ne ya turo yarinyar nan da kuke gani don ya samu damar ci daga abincin nan.
فأخذ
Shi yasa kuka gane maza na kama hannunta, na riƙe hannunta.
جاء لهذا الأعرابي.
Ya zo da wannan balarabar don ya samu damar cin abincin ta hanyarsa.
فأخذت
Shi yasa kuka gane maza na riƙe hannun nasa.
بيده.
Ya ce, na rantse da Ubangijin da numfashi na ya tabbata ga ikonsa. Hakika hannun shaiɗan tana hannuna tare da hannayen su biyun nan. Da na riƙe hannayen nasu ba hannayensu kawai na riƙe ba, da hannayen shaiɗan tare da hannayen nasu.
ثم ذكر.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunan Allah ya ci daga abincin. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أمية بن مالك.
An karɓo daga Umayya ibn Mahshiyin wanda yake sahabi ne, Allah ya dagare shi. Yace
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا.
wato shi daga Banu Huza'ata yake. Daga Bani Huza'ata yake. Abin da yasa ya tsaya bayanin cewa sahabi ne don ba bai cika zuwa a cikin sunansa, bai cika zuwa a cikin sunayen sahabbai ba. Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun fidda hadisansa. To ya a Umayya ibn Mahashi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune,
ورجل يأكل.
ga wani mutum yana cin abinci, shi wannan mai cin abincin sanda zai fara cin abincin bai ce bismillahi ba.
حتى لم يبق من طعامه لقمة.
Illa luqmatun, har sai da ya zamo ba abin da ya rage a abincin nasa sai loma ɗaya. Ya gama cinye abincin saura loma ɗaya kawai.
فلما رفعها إلى
Yayin da ya ɗauko wannan loma ta ƙarshe zuwa bakinsa, sai mutumin ya ce bismillahi awwalahu wa ahirahu. Na ambaci sunan Allah kan wannan abincin nawa tun farko har ƙarshe.
أدرك النبي صلى
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai ya murmushi.
الله عليه وسلم قال.
Sannan manzon Allah ya ce shaiɗan bai gushe ba yana ci tare da shi.
لما ذكر اسم الله
Yayin da ya ambaci sunan Allah
استقاء.
ma fi badanihi, sai shaiɗan ya amayo da duk abin da yake. Duk abin da ya ci ma sai da ya amayo da shi.
رواه أبو.
Ashe dai wato shaidan yanda ake faɗa hannasu ne, mai ja da baya ne da ya ji sunan Allah. Yasa ba abin da yake hana mutane, yake haɗa mutane da shaidan illa kin ambatan Allah. Wanda duk zai raba ka da ambatan Allah ya haɗa ka da shaidan. Wa man ya'shu an zikirin rahmani nuqayyir lahu shaydanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda yake ya bar ambatan Allah shikenan za mu haɗa shi zama da shaidan. Shaidanin ne ya zama shine abokin zamansa koyaushe yana tare da shi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yasbuna annahum mutaduna. Suna tsare su daga tafarkin Allah amma gane suke wai su shiryayyu ne. Kana istighfari kullun da safe, kana salati da annabi kullun da safe, kana hailala kullun da safe, kana yin haka da yamma. Amma ka kai wani ya faɗa ma wai ba dalili, kai kuma ka kama ka bi shi. Shikenan ka jawo shaidan ya samu zama tare da kai. Ko yaushe bare kai yake daga tsarin Allah, amma kai a ɗaukan ka wai ka fi kowa. Ai kai ka gano gaskiya. Kowace gaskiya ka gano a cikin barin ambatan Allah. Eh, gaskiya gaba ɗaya a cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Zikiral ilahi lizam hudita li zikrihi. To, an karɓa daga Aisha Allah dagare ta, Aisha ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin abinci tare da mutum shida daga sahabbansa. Wannan fi mai ma'anar ma'a ce. Fi takan zo da ma'anar ma'a kamar qalat kulu fi umamin qad halat, kamar an ce udhulu ma'a umamin ne. To, sai wani balarabe na ƙauye ya zo bilukumatain, yana zuwa ya wawashe abincin nan da loma biyu, loma biyu sai ba abincin gaba ɗaya.
فأكله. قال رسول
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, ku sani da balaraban nan da ya zo kafin ya fara ci sai da ya ce bismillahi, da abincin ya wadatar da ku, amma kin yin bismillah shi yasa aka ɗauke albarka daga gare shi.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أبي أمامة
An karɓo daga Abi Umama Allah ya ƙara yadda gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya ɗauke kwanon da ya ci abinci sai ya ce alhamdulillah hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi gaira makfiyin wala mustaganan anhu.
رفع مائدة
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, yabo mai yawa wanda yake zazzaka abin yin albarka a cikinsa, wanda yake ba abun isarwa ba, ba abun wadata daga gare shi ba, ba wani abin da zai isar da bawa daga ya tsaya ya ba Allah, ya ba Allah. Ba abin da zai wadatar da bawa daga ya tsaya ya ba Allah. Ba wani abu da za a ce ya sa bawa ya wadata daga yaban Allah. Rabbana, Ubangijin da yake shine mai tafi da lamarinmu gaba ɗaya. Wato Rabbana ɗin an nasarce shi ne bisa ihtisasi, mansubun alal ihtisasi. Akwai ruwaya kuma Rabbina. To, ɗayan shi ne ba abin isarwa ba, ba abin da zai isar daga ayaba Allah. Ma wala ba abun bari ba, ba abun bari ba.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن معاذ بن أنس
An karɓo daga Mu'az ibn Anas Allah ya dagare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci abinci ya ce alhamdulillah lazi adamani haza, na gode wa Allah wanda ya ciyar da ni wannan abincin, wa razaqanihi, ya azarta min shi ba da wata dabara ta ba, ba da wani ƙarfi nawa ba, a gafarta masa baki ɗayan abin da ya gabata daga laifuffukansa.
قال نعم. قال الحمد لله. رواه أبو داود.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin, wato da Tirmidhi.
وقال حديث حسن.
Ya wato ya ce hadisi ne kyakkyawa.
باب لا باب.
La ya'ibu da'ama. Babin cewa ba daidai ba ne mutum ya ce abincin nan ba daɗi, kai abincin nan ba daɗi, ba haka ba daidai ba ne.
في باب.
In bai masa ba kawai ya ƙyale, wanda ya ga yana da ya masa ya ci. So da yawa in ka ce abincin nan ba daɗi, ko mai son ci sai ya zamo ka sa masa wata ƙyama ta abincin ko kaka. Dan bai ma daɗi ba, bakinka daban bakin wani daban. Abin da bai wannan daɗi ba ta yi wa wannan daɗi. Shi yasa aka ce la ibu da'ama wasu bi matihi, da cewa an so ma a yaba abincin.
وعن أبي هريرة
Dan kabar Abi Huraira Allah dagare shi ya ce
قال ما آل رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط.
manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam tun da yake bai taɓa cewa abincin nan ba daɗi ba ko ba kyau, bai taɓa aibata abinci ba da ɗai.
ومن اشتهاه
In ya sha'awar abincin ya ci, in kuma ya ji baya so sai ya ƙyale kawai ya shiru.
ومن كره. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعن جابر
An karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, Allah da gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mutan gidansa, iyalinsa, miya.
قالوا:
Suka ce ma inda na ba komai a wajen sai hallu.
فدعا به.
Sai ya kira da shi.
فجعل يأكل
Ya haɗu yana cin abincin yana cewa alhallu, madalla miya, abin da za a haɗa da shi a cikin abinci shi hallu.
ويقول: نعم الأدم.
Madalla miya shi hallu.
رواه
Muslim ne ruwaito wannan hadisin. Wato hallu da yawa akan fassara shi da kunu, to amma wani abu ne dai wanda akan yi shi wani lokacin akan yi shi da zuma ko abin da ya kama da zuma a haɗa da shi. To babin abin da wanda ya je wajen abinci yana azumi zai faɗa.
باب ما يقوله
Idan wato bai karya azumin nasa ba, idan ya ga cewa ba zai karya azumin nasa ba.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An ce wato idan azumin da yake na wajibi ne ba ya karya azumin nasa ba. Haka nan idan ko azumin da yake mandubi ne, to idan ya zamo ƙin cin abincin nasa zai tsananta ga wanda ya sauka wajensa, ko shi ne ya yi baƙon, hakan zai tsananta gare su, to wannan an so ya sha, amma ba a masabar mu ko masabar Hanafiyawa ba. Mu a masaban mu ko da azumin da yake nafila ne, to wannan ba ya ce zai karya ba. Ko da shi wancan ɗin baƙon da ya ko shi wanda ya sauke shi ba zai ji daɗi ba dan bai ci abincin ba, sai ya masa bayani azumi nake. Ba a karya azumi na nafila a masaban mu da masabar Hanafiyawa. Wanda ya karya sai ya rama, in dai ba wani hanzari ne da shi ba. Aka ce wannan ko bai isa hanzari ba, in kamar rashin lafiya ce ta same shi wannan ya karya, to ba laifi, ba a ce sai ya rama ba. Ko kuma iyayensa ne suka ce masa ya bar azumin don tausayi, ko shehinsa, ka walidin wa shehin wa illam ya halifa. Da mu a masabar mu cewa aka yi ai yau ko da rantsuwa ya masa cewa ai wallahi in baka ci abincin nan ba, ya ce matarsa ta saku saki uku, to sai ya ƙyale shi matar tasa ta saku saki uku, ba ya karya azuminsa ba, shi ya jawo. Amma wajen Shafi'awa suka ce ai abin ma bai kai haka ba, ai sai ya karya azumin. To
عن أبي هريرة
an karɓa daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce wato wajen Shafi'awa suka ce sai ya karya azumin.
قال رسول الله
To ƙala Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi kiran wani a cikin ku zuwa abinci kamar na walima, to ya amsa.
يأتي أحدكم إن كان صائما
Idan yana azumi to sai ya addu'a.
وإن كان مفطرا
Idan ko ya zamo ba azumi yake ba, falyad'am, ya ci daga abincin.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
قال العلماء: ما فليصلي
Malamai suka ce abin da ake nufi da cewa falyusalli, ya addu'a.
ومعنى فليدعم
Ma'anar falyad'am ya ci.
يأكل.
Wasu malaman suka ce kamar irin wannan abincin kenan da za a yi kiran mutum, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kana muftiran falyad'am, ashe cin daga gare shi wajibi ne. Aƙalla ya ci loma ɗaya, abin da yake bayan loma ɗaya mustahabi ne. Amma mafi yawan malamai suka ce a'a, cin ba wajibi ba ne, zuwan dai shi ne wajibi, zuwan shi ne wajibi, amma cin ba wajibi ba ne.
باب ما يقول من دعي إلى طعام.
Babin abin da wanda aka yi kiransa zuwa abinci fata bi a gairuhu, sai ga wani ya biyo shi da shi ba a yi kiransa ba zai faɗa.
عن أبي مسعود
An kama daga Abi Mas'udin wanda yake ake dangana shi ga Badar, ba dan ya zauna a wajen ba wai dan ya halarci yaƙin Badar ba.
قال: دعا رجل النبي صلى الله عليه وسلم لطعام صنعه له.
Yace wani mutum, wato sunan mutumin Abu Shu'aibi, ya yi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam don wani abinci da ya aikata saboda Annabi.
خامس خمسة.
Shi manzon Allah yana na biyar ɗin mutum biyar, wato tare da shi akwai mutum huɗu.
فتبعهم رجل.
Sai wani mutum ya gansu ya bi su.
فلما بلغ الباب
Yayin da manzon Allah ya kai ƙofar gidan, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabi'ana, wannan da ka gani ba da shi ka gayyace mu ba, amma ganin mu yayi a hanya ya biyo mu.
إن شئت أن
In ka ga dama ka iya masa izini ya shiga.
وإن شئت
In ko ka ce a'a, kai iyaka mu daman kai kira kawai, to sai ya koma.
قال
Sai mutumin ya ce, Abu Shu'aibi, a'a, ni zan masa izini ya Rasulallah, shi ma ya shigo. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. To babul akali, babin ci daga abin da yake kusa da shi, in mutum zai ci abinci ya ci gabansa.
ووعظه
Da kuma yin gargaɗi man yusi'u akalahu, ga wanda yake muna na cin abinci. Wa tadibihi, da yi masa ladabi ɗinsa, man yusi'u akalahu, ga wanda yake muna na cin abinci.
عن عمر بن أبي سلمة.
An karɓo daga Umara, wato shi man yusi'u ɗin man ɗin maf'ulun wa'azu ne ko tadibu. In an bi kowanne daga cikinsu yana neman maf'uli, saboda kowanne da wa'azu da tadibu masdari ne aka rafa shi ga fa'ilinsa, shi yasa yana neman maf'uli. Ehen, to zai cika da maf'uli. To in an bi tsarin malaman Basra sai a ce maf'ulin tadibu aka kawo, shi na wa'azu an shafe. Haka shi ya fi a wajen su. In an tsarin malaman Kufa kuwa sai a ce na wa'azu ɗin aka kawo, na tadibin an shafe. Ehen, wasani aula inda ahlil basara wa hatara aksan gairuhum.